Gwamna Bago, sace yaran nan da aka yi a makarantar St. Mary's da ke Papiri ya ja hankalin duniya sosai, musamman saboda yawan yaran da kuma cewa ya zo a wani lokaci da shugaban Amurka Donald Trump ya yi ikirarin cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya. Shin za ka iya bayyana wa duniya abin da ya faru a ranar ya aka sace yaran nan?
Wannan abun ya same mu ne abun mamaki kuma ba abun mamaki ba. Wannan makarantar a nan baya an rufe ta saboda maganar rashin tsaro da yake wannan yanki. Kuma ina ji daɗin da kika ce kin tafi har wurin kin ga yadda makarantar yake a tsakiyar kurmin daji yake. To ba mu san lokacin da aka zo aka buɗe wannan makarantar ba. To amma yanzu ba lokacin da za a ce ka faɗa na faɗa ba ne, maganar shine yara sun ɓace. To amma mutum ya tsaya ya ce an sace yara 300 da wani abu shine akwai ƙalubale a ciki. Na farko, an shiga makaranta ɓangaren firamare an yi harbi da bindiga. Wayansu sun tsorata da 'yan sakandare da farin sun gudu. Kuma wayansu a cikinsu sun fito daga daji, mutum 51 jiya akwai labarin da aka ce an gane su har sun shiga gidajensu da wurin iyayensu. Na biyu shine mun riga mun buɗe rajista yanzu tun jiya cewa duk wanda ɗan shi ya ɓace da yake wannan makarantar ya zo ya cika ya ce ga ɗan shi ne ba mu sunan ɗan shi da komi, don mu duba abin da coci ta ba mu, makarantar ta ba mu da kuma abin da iyayen za su ci. Amma daga jiya har yanzu mutum 14 ne suka cika wannan rajistan cewa 'ya'yansu ba su gansu ba. Na biyu kenan. Na uku shine kuma ba za mu yanke cewa ba sace yara ba, akwai masu garkuwa da mutane, ba ma yaran nan kaɗai ba, ana garkuwa da mutane, amma nan ban ya tsoratar da mu, ya tsoratar da duniya. Kuma wannan abun shine dole mu yi hankali, mu yi la'akari da zaman lafiyar Najeriya. Kada a nuna cewa don wayannan mutanen 'yan bindigan nan da wayannan 'yan masifa nan da suke yawo ba komai suke so su haɗa ba, su haɗa masifa. Tunda suka ji maganan shugaban ƙasar Amurka Donald Trump shine wannan abin ya tashi. Saboda haka maganan da Donald Trump ya yi ya haifar da wannan masifan ya ƙaru a Najeriya. Kuma kowane ɓangaren Najeriya za ki ga cewa ana nan ana hare-hare da irin wannan abin, shi yasa kuma muka kulle makarantu dan dai mu yi rigakafin wannan masifa din.
Gwamna, kaman ka saka ayar tambaya kan alƙaluman da wannan makarantar suka fitar. Shin me yasa ka saka ayar tambaya, sannan kuma kayi naka binciken ne ka gano cewa adadin bai kai 300 ba?
Abin da muka ce shine muna son makarantar ta ba mu rajista, ai ba za ta ba mu takarda ba ne. A ba mu rajista, don an ɗauki yaro a makaranta ɗalibi dole akwai hoton shi, akwai iyayen shi, akwai komai. Wannan shine zai tabbatar cewa a tara yaran makaranta a yi abin da kira roll call, a ƙidaya su waye na yake nan waye baya nan. Saboda haka bara a ce wai hukumar makaranta ta fito ita kaɗai ta ce haka ba. Jami'an tsaro sun yi magana, suna tambayan cewa to ina ne rajistar yake, ba ba su ba. Saboda haka mu ma yanzu jami'an tsaro da gwamnati sun buɗe rajista nasu cewa duk wani uba ko uwa da ɗanta ya ɓace ta zo ta rubuta sunan ɗanta ko sunan ɗiyarta wanda suka ɓace, sannan mu amfani da wannan damar mu san waye. Saboda menene yanzu an shiga kurmin daji, jami'an tsaro suna ƙoƙari su kama mutane, kuma ana ganin mutane, an tattaro mutane. Ko ɗazu na samu labari an samu mutum 11 suna hannun jami'an tsaro. Mutum 11 nan yan makarantar ne, ba yan makarantar ba ne, yan ƙauye ne, ba yan ƙauye ba ne. Amma idan akwai wannan rajista aka duba za a iya tabbatar cewa wannan daga ina ka fito, yaro ƙarami na aka gani daga ina yake, bai iya magana, ya razana. To saboda haka dole makarantar nan ta buɗa ma gwamnati da jami'an tsaro ƙirjinta a duba a binciki wannan abin, sannan a san lallai abin da ake ciki.
Yanzu gwamna kenan kana cewa kamar akwai tsamin dangantaka tsakanin ku gwamnati da jami'an tsaro da kuma wannan makarantar, tunda ka ce kamar ba su ba ku haɗin kai ba.
Mu a gwamnatance ba za mu ce ba su haɗa haɗin kai ba, amma mu ba mu da hurumin bincike. Jami'an tsaro ne ta nuna cewa ba su ba haɗa haɗin kai ba. Saboda na farko wayannan yaran da aka ce an dada mutum 51 bai kamata a ce an kai shi an ce su koma gidajensu ba. Ya kamata a tara su ne, jami'an tsaro ta bincike su, likitoci su duba su lafiyansu, sannan a samu labarin ta ina ne aka tafi da ku, ina ne suka je, su waye, kamar me suke da shi, a samu labari a gare su. Wannan labarin zai taimaki bincike a wannan abun. Amma an ce mutum 51 sun dawo kuma an haɗa su da iyayensu. To wannan shine ka ƙalubale a cikin tsakanin wannan labarin.
Gwamna, bari mu yi maganan zuwanka Papiri. Iyaye da dama suna ta korafin cewa an kai wannan harin an yi kwanaki har yanzu baka je ka ziyarci makarantar ba ko kai magana da su. Shin me yasa?
Shekaran jiya ma ina wurin, amma Sojoji suna aiki. Babu yanzu wa yake Papiri?
Amma ba Papiri ka je ba.
Ai makaranta ta watse. Ba kowa wurin.
Ka je wani gari kusa da Papiri.
Na je garin kusa, na je masarautar da take Papiri ke ƙarƙashin ta, kuma na haɗu da shugabannin wurin da sarakunan su gabaki ɗaya akan wannan. Kuma bai yanke cewa bara mu je mu duba abin da ke.
Amma me yasa har yanzu ba ku je wannan wurin ba? Saboda ni da na je Papiri na ga iyaye a waje.
Muna nan a gwamnatance muna wurin. Ƙaramar hukuma tana wurin, NISEMA, Niger State Emergency Management Agency tana wurin, NEMA tana wurin, jami'an tsaro gaba ɗaya suna wurin. Saboda haka gwamnati tana wurin da sojojinmu da kowa, amma tana nan a Papiri.
Papiri kenan? Ni na je Papiri, ni ban ga sojoji ba, ban ga jami'an tsaro ba, ban ga.
Ina za ki gansu? Za su tsaya ne a bakin titi? Ai bakin titi suna cikin daji mana.
To ina suke?
Ina ne aka kwashe yaran? Ina kai garkuwa da su? A ya baki bi su daji ba? Tunda kin iya ɗaukar labari sai ki bi daji ki je ki ga ko sojojin suna ciki. Ai maganan gaskiya ne, kada mu mayar da abu siyasa. Yadda na faɗa maki ne, Allah ya jarabci Najeriya da wannan abubuwa na rashin tsaro, amma kada a zo a juya abu a mai da shi kamar cewa wani gwamnati ne bata yi abin da ya kamata ta yi ba. Wannan makarantar da farko an kulle ta, kuma an kulle ta tun shekara 2021. Waye ba su takarda cewa su buɗe?
Takardar da kake magana,
A'a, tsaya mana, tsaya. In sun ce ba ce su kulle ba, to waye ce su buɗe? Waye ce su kulle? Kin ce sun ce sun kulle ne na ganin dama, kuma sun buɗe na ganin dama. Ana makaranta haka?
shugaban makarantar da na yi hira da shi, shugaban makarantar da na yi hira da shi ya bayyana min cewa shi ba a kawo mishi wata takarda na cewa su rufe makaranta ba.
A'a, ya ce
Saboda haka shi yasa suka kasance a buɗe.
to shi baturen da ya ƙirƙiro makarantar ma gabaki ɗaya da cocin gabaki ɗaya an faɗa mashi, kuma ya bar ƙasar nan wata ɗaya da ya wuce, ya koma garin shi a Ireland, ko ba haka ba? Kuma masu aikin titi turawa ne da ƙwarori, kuma su ma an ba su wannan signal ɗin sun tashi sun wuce. Kuma da abin da Kebbi ya faru da abin da Kwara ya faru, makaranta Ministry na Education ta faɗa ma kowane makaranta a jihar Neja cewa Niger na arewa cewa su kulle makarantun boarding ɗinsu, kuma an kukkulle. Me yasa wannan makarantar bata kulle ba? To saboda haka maganar da ake yanzu ba na so mu shiga maganar cewa laifin wane ne ba laifin wane ne ba ne, ba kai wurin ba ne. Na farko Allah ya fito da yaran nan lafiya. Bayan haka za a san yadda za a tantance da kuma za a gyara yadda za a ci gaba da tafiya da harkar.
Me kuke a gwamnace don tabbatar da cewa an fito da waɗannan yara?
Muna nan muna aiki a ciki. Shi yasa na faɗa miki ko ɗazu an ce mutum 11 jami'an tsaro sun same su kuma suna hannun jami'an tsaro. Sun da an kama wayansu a cikin sun ɓoye a cikin daji, masu 'yan banga sun gansu sun ɗauko su. An ga wayansu a gona, an ga yara ƙanana an ɗauko su an kawo su.
To kana cewa
An ga wayansu a cikin wasu ƙauyuka sun je gidajen wayansu ƙauyawa sun fito da sun ce wannan sun gudo ne an ajiye su. Wayansu kuma sun fito da kawunan su ne, especially wanda suke da girma a cikinsu.
To kenan kana cewa ba ma guduwa yaran nan suka yi ba, gano su aka kenan?
Ba wanda ya gudu a hannun barayi. Sun dai gudu ne da ake harbin bindiga suka je suka wuri suka ɓoye, kuma yanzu an wuce sun samu dama sun fito, an ga wayansu kuma an fito da su da 'yan banga da jami'an tsaro da kowa da kowa da mutanen gari da aka fita neman yara da masu noma da gonakinsu gabaki ɗaya, kuma an samu mutane da yawa ciki.
Iyaye na fargabar daɗewar makarantu a kulle. Shin yaushe kake ganin za a buɗe makarantu?
Maganan buɗe makaranta ba shi ba ne ke gabanmu, kuma akwai na'urori yanzu da sinadari kala-kala yadda za a koyar da yara daga gidajensu. Amma bayan haka makarantu na boarding ne ba za a buɗe su kwatsam ba a Niger na Arewa. Amma idan an koma sabon shekara an gama hutun Kirsimeti za mu buɗe wasu makarantu inda babu wannan al'amarin rashin tsaro. Amma inda akwai al'amarin rashin tsaro za mu buɗe su makarantar rana insha Allah.
Yankin Neja ta Arewa ya zama wani wuri da 'yan bindiga suka samu mafaka, ake yawan kai hare-hare. Kwanakin baya ma wani ɗan siyasa an kai masa hari kuma an harbe ɗaya daga cikin jami'an tsaronsa. Shin ko wannan yankin ya fi ƙarfinka ne, gwamna?
Bai fi ƙarfi na ba. Jihar Neja kaɗai ta fi girman kudun arewa, kudun Najeriya ko kuma yamman Najeriya ko kuma kudu ta tsakiya ta Najeriya. Duk wanda kika ɗauko shi jihar Neja za ta haɗe ta daidai. To saboda haka jihar Neja na matsayin jihohi na kudu tsakiya ko kudun kudu ko kudun yamma, tana nan a matsayin kowane jihohi guda takwas. Inda muke magana aka shiga da yaran nan yanzu kadai ya fi girman ƙasa guda biyu, Enugu da Anambra a haɗa su together ya fi su girma.
To saboda haka Niger ba ƙaramin jiha ba ne. Kuma wannan wurin Niger tana da boda da Benin Republic. Mutanen Burkina Faso, Mali, Chad, Niger, kowa suna zuwa ta wurin. Ɗaya kenan. Na biyu, jihar Neja tana da boda da Zamfara, tana da shi da Kebbi, tana da shi da jihohi da yawa, kuma wayannan mutanen suna shiga da ko'ina. To saboda haka jihar Neja ba ta fi ƙarfin a duba ta ba, amma dai wannan dajin da muke da shi, gandun daji da aka ajiye wai da dan a ajiye namomin daji ko kuma a ajiye tarihi, shine muke da burin cewa za mu yanke ta, mu nome ta, a mai da ta filin abinci.
Yaushe za a yi haka?
An fara.